من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 17, yau 26 ga watan 11, watan Zulqa'ada, bayan shekarar hijira ta 45 bacin 101, yau 3 ga watan 6, watan Jun, shekara 2024. Da yakon Allah za mu tashi sabon babi, kuma hadisi mai lamba 23. Za mu tashi bab fil madhi wa ghairi, babin da yake magana akan mazi da waninsa. Lafazin almazi yana da lughat a larabci, ana iya cewa almidhiyu da almadhiyu da almadhi. To amma maftuhatul mim da kuma zalun maksura shi ma kira'a ce wanda tana harshen larabci. To amma wanda malamai suka fi rajjahawa shine wanda yake akwai fataha akan mim da kuma sukuni akan zal. Da Hausa ana kiransa da suna maziyi, wanda maziyi nau'i daga cikin ruwan da yake fitowa daga gaban namiji ko mace, wanda duk ɗan adam yana da shi. Ruwa kala-kala ne, akwai mani, akwai maziyi, akwai wadi. Wadi na ƙarshe shine yake fitowa namiji idan ya kai shekara 40 zuwa sama. Mafi yawa yana bin bawali ne. Idan mutum ya bawali za ga ruwa mai ɗan wato santsi ya fito daga jikin gaban namiji ko mace bacin mutum ya yi bawali, amma wannan bacin shekara 40 zuwa sama. Sannan akwai almazi wanda za mu yi magana a kansa. Sannan akwai kuma wanda yake almani, shi wannan ruwa ne mai ƙarfi mai kauri wanda yake fitowa da ƙarfi, wanda yake fitowa ta hanyar samun sha'awa galiza, wato sha'awa mai ƙarfi wanda za ta sa mutum ya fito, ko kuma wahala. Akwai mutumin da in ji wahala sai maninsa ya fito, ya ɗauki buhun hatsi aka ɗora masa ya yi nishi sai mazi ya fito. Akwai irin wannan, ko maninsa ya fito. To mazin da mu magana a nan shine wato ruwa ne wanda yake fari saɓanin mani, sannan raqiq wato siriri ne, shi baya da kauri. Lazij wanda yake samun hanya ya fita nan da nan, zai shige, zai iya zama a tufafi, zai iya fitowa a ganshi, wanda dalilinsa shine sha'awa. Sha'awa wacce dan adam yake samunta a bisa fitra, a bisa ɗabi'arsa da Allah ya halicce shi, namiji ko mace suna da sha'awa. Wanda baya da sha'awa kaɗan ne, ko kuma ta hanyar wato mula'aba, wasanni da mutum zai da iyalinsa, to mazi zai iya fitowa, ko kuma ambatan wani abu da yake da alaƙa da jima'i da makamancinsa, ko kuma ba da labari game da siffofi na namiji ko na mace, to mutum yana iya samun mazi ya fito masa. To wannan mazi idan ya fito bidoni tadaffuq, baya gangarowa da ƙarfi. Sannan wani sa'in zai fito ka ji shi, wani sa'in ba za ka gane shi ba. Sannan ya kasance ana samun sa a jikin namiji da mace, shine mazi zai iya fitowa. Sannan Allah yana iya bala'antar ɗan adam, ko kuma ɗan adam ɗin ya ɗora kansa ya zama almadza, yadda za mu yi magana a kai. Almadza shine mai yawan maziyi. In ma ɗabi'arsa shine kullum yake kunnawa kansa sha'awarsa da gangan da ganganci, yake zama inda zai ga abin da ta masa da sha'awarsa, ko yake jin maganganun ta masa da sha'awarsa, kaga shi ya ɗora kansa wannan. Kuma Allah yana iya jarrabar mutum da irin wannan sha'awa mai ƙarfi, sai mazi ya dinga fito masa. To za mu ji bayani idan aka sami irin wannan a cikin shari'a za a yi. Faɗinsa wa gairi, abin da yake nufi ya'ani ma fi hadal babi fil mazi, wato abin da yake da alaka a wannan babi na mazi, ko abin da yake karya alwala, sannan da kuma yadda mutum zai tsarkake kansa daga cikin najasa. Shin za mu ji a cikin wannan karatu, shin maziyi najasa ce ko ba najasa ba ce? Daga cikin abubuwan da suke fitowa daga kharij min as-sabilain akwai ga'id, wato shine toroso da mutum yake yi, akwai rihi take fitowa ta wannan ɓangaren. Sannan ana iya samun wani ruwa shi ma ya biyo, musamman mutumin da yake da basir, shi ma zai ga wani ruwa ya fitowa ta dubararsa.
Wannan ruwan baya cin abin da ke karya alwala saboda cuta ce. Sannan akwai abin da ke fitowa kuma ta hanyar gabansa, wato kubulihi, imma bawali, imma wadi da muka ambata, ko maziyi ko mani. To sai kuma in wani abu ya haura wa'annan zai zama cuta ne, kamar ciwon sanyi, za ga wani ruwa na fitowa, wani kabar madara madara, wani mai wari-wari. To wannan cuta ce, mutum sai ya garzaya zuwa asibiti. Allah ya ƙara mana lafiya. To yau za mu ɗauki hadisi na farko a wannan babi da yake magana akan mazi da waninsa. Yadda muka saba, za mu karanta da larabci sannan a fassara, sannan mu magana akan takhriji na hadisi, sannan mu magana akan tarjama ta rawi, sannan mu shiga sharhi akan hadisi, sannan mu faɗi abin da wannan hadisi zai koya mana ko za mu iya ɗauka daga cikin wannan hadisi. Wannan shine alhadith الثالث والعشرون. عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال: كنت رجلا مذاء، فاستحييت أن أسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم لمكان ابنته مني، فأمرت المقداد بن أسود فسأله، فقال: يغسل ذكره ويتوضأ. وللبخاري: اغسل ذكرك وتوضأ. ولمسلم: توضأ وانضح فرجك. حديثنا 23، عن علي، daga Sayyidina Ali ibn Abi Talib, dan Abu Talib, Allah ya kare da a gare shi. Qala, ya ce: kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum wanda mazi yake yawan fito masa, mazi yana yawan fito masa. To in ma nan ya zama cewa jarrabawa ce Allah jarabe shi da shi, ko kuma mutum ne zu shahawa, yana da sha'awa. To mutumin da yake da sha'awa lallai ya garza ya yi aure, ko ya je fashe da kuka gaban iyayensa a aurar da shi. Idan ka san kana da sha'awa, musamman a wannan zamani, bai kamata ka zauna haka ba. Lallai dangi a tara dangi su haɗu, ko ya ka karo mu abin da zai iya karo muwa a aurar da kai. Bai kamata ka dinga cika mana unguwa da yawo ba, bacin sha'awa ta ishe ka. Haɗari ne. Imamu saka yaka kai ka wani gidan a sa maka da baibai a kafa ka daina yawo. Tabbas da ana tsarin musulunci irin wannan abin ne dace a kenan, a aurar da mutum, a samu kuɗi daga baitul mal aurar da su. In babu kuma mutum ya kula da kansa, ya ta azumi. In ya ƙi yana ya zama nan fitina, to sai a ga alƙali sai ya saka ya shi, saboda a bashi na fita yana yawo cikin kasuwa cikin jama'a, hadari zai iya zama mafsada da ɓanna. Shi yasa musulunci ya kawo maganin komai. Kafirai ne ba su san wannan sirrin ba. Musulunci baya barin ɓanna a fili. Su ka kafirai sai a ce kana da right ɗinka, wato shi mai ɓanna ma yana da right ɗinsa, mugun mutum yana da right ɗinsa ya ɓanna. Shi yasa idan ya musu ɓannar sai su rasa da shi. Wani mutum suke cewa yana zaune a beach, sai wata mata ta zo tsirara da kayan beach kusa da shi, ya mata abin da Allah ya haramta ya mata, ta kwalla ihu, aka zo da 'yan sanda aka kama shi. Da aka je kotu sai lauyan sai yake cewa ai shi ne ya zauna yana kallon view mai kyau, yana kallon beach, wato yadda ruwa yake ambaliya yake abubuwa, sai ta wuta gabansa, sai ta ɓata masa right ɗinsa na ya kalli wannan, saboda haka bai yadda ba sai an biya shi. Alƙali ya ce ƙwarai ko ba yadda ba sai an biya shi. To haka wannan hukunci na kafirci akan kafirci, ta fito da tsiraici, sannan yayi abin da yake haramun, sannan kuma aka ba da wani hukuncin da bai dace ba. Amma musulunci duk ya hana irin wannan. Lallai ya ma'ashar shabab, man istata'a minkum ba'ata falyatazawwaj, wanda ya samu kansa cikin yanayi na buƙata aure kuma zai iya yi aure. In babu wannan, a baitul mal, mutanen unguwa, alkali, gwamna, chairman, kansila, a haɗu a aurar da samari, a auren maza 80, 100, mata 80, a haɗa su a musu aure, kamar yadda gwamna yake yin auren zawarawa, har da budurwa yake yi. Sannan a ba da jari, sannan mutum kuma sayar da zai. Kaga an rage fitina, an rage mafsada. Amma yadda samarinmu suke shiga online suke kallon abubuwa, suke zuwa suke kallon abubuwa, sannan suke yawo a bakin titi suna ganin yata da yakka da kanwata da kanwaka, kai da kasan kure da nama, wannan bala'i ne. Allah shirye su. Sauraka lafazin kuntu rajulan mazza'an, na kasance mutum ne wato mai yawan fitar maziyi. Lafazin kuntu zai iya zama cewa ya warke daga wannan, tunda labari yake bayarwa, hikaya ce. Fastahyaitu, lafazin mazza'an kamar zo fastahyaitu siga ce mubalaga, mazza'an fa'alan siga ce ta mubalaga, ta isa matuƙa wajen bayani, kamar mutum ya ce wato Lafazin mazza'an yamzi yana yin mazi kenan, ko maziyu yamzi, kamar yamzi mudiyan, yamzi maza'an. To kaga duk alayin ce sulasi ne wanda zai ba da wannan ma'ana. Zai kasance kuma min babi ruba'i amza, shi ma amza yumzi ya ba da wannan ma'anar, kamar a'ata yu'ti. To zai zuwa da lafazi uku, mazi da kuma amza lafazi wanda yake harafi guda huɗu. Faɗin sa fastahiyaitu, sai na ji kunya. Alhaya wata irin siffa ce da take canza yanayin mutum a jikinsa, take canza masa yanayin da muke gani, saboda wani dalili da yake tsoron zai iya afkuwa gare shi. Kamar mutum a gan shi a gurin da baya so a gan shi, yana ana ganin sai ji kunya, wanda bai san me za a faɗa ba. Irin wani mai kamala mai daraja a gan shi a nan, a ganka a cikin gidan dina, mata da maza suna cakushewa guri ɗaya, ko a ganki a wajen muna gan kina zuwa islamiyya kina hadda Qur'ani, kai kuma kana zuwa masallaci ko da yaushe, a ganka a nan wajen, wajen ba naka ba ne, sai mutum ya ji kunya. To mutum mai kunya alkhairi ne, mutum da baya da kunya kuma ya rasa wannan alkhairi. Allah ya shirya mana mutanen mu. Yace fastahyaitu, sai na ji kunya, an as'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na tambaya sallam game da wannan hukunci. Shin me hukuncin halina? Ya zan yi? Ya zan yi ne alwala? Ya za ne sallah in mazi na yin fitowa daga jikina? Me yasa ya ka tambaya sallam? Yace li makani ibnatihi minni, saboda matsayin wato yarsa a gurina. Wace ce yar? Nana Fatima, kamar ne zo a cikin riwaya ta Muslim, min ajli Fatima radiyallahu anha, saboda na Fatima matan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wato matar Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Fa amartu al-Miqdad, sai na umarci Miqdad ibn al-Aswad. Miqdad ibn al-Aswad wato sahabi ne jalil, ya ji yaƙin Badar, ya ji yaƙe-yaƙe ga baki ɗaya, da shi aka buɗe garin Misra. Wannan bawan Allah ya auri wato Duba'a bintu Zubair. Sannan Allah ya ɗauki ransa a shekara ta 33 a garin Madina. An binne shi a garin Baqi'a ko makabartar Baqi'a ta garin Madina. Yace fa amartu Miqdad ibn al-Aswad. A wata ruwaya da ta zo cewa ya umarci wato Miqdad ibn al-Aswad ya je da wannan maganar. A wata ruwaya kuma kamar ka ce ma yana hallare a gurin da aka yi wannan bayani a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wani ruwaya kuma suke cewa ya tambayi Ammar, wato ya umarci Ammar ya masa magana. Shi yasa malamai suka ce to kamar Ibn Hibban sai ya haɗa maganar. Yace na farko ya umarci Ammar bin Yasir ya tambayi sallam, sai sake umartar Miqdad, sai kuma shi je da kansa ya tambaya. Saboda wata ruwaya da ta bayar kamar ana ganin yana nan aka ba da amsar da yake ba da wannan hadisi, saboda inda a ce baya wajen shi ma hikaya ce, ba za a ce hadisin daga gare shi ba, ke dai a ce hadisin daga Miqdad ko kuma Ammar bin Yasir. Amma tunda shi ke ba da labari, kaga ya halarci lokacin da aka yi wannan bayani kenan a wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Fa sa'alu, sai tambaye shi me hukuncin halin da yake ciki. Fa qala, ya ce yaghsilu dhakara. Wannan shine hukunci na farko. Idan mutum yana ganin wannan ruwa na maziyi, wanda ruwa ne siriri fari yake fitowa daga wani namiji saboda sha'awa ko na abin da ya kama da haka, to lallai ya wanke gabansa. Ana nufin ya wanke wannan wato ala ko kuma wannan jiki nasa da yake fitar da wannan ruwa, ya wanke wajen. Sannan abu na biyu, wa ya tawadda, ya yi alwala. Bi ma'ana fitar da wannan ruwa yana karya alwala. Idan mutum ya to masallaci ya ji ya fito, to lallai ya koma ya wanke, sannan ya sake alwala ya shigo masallaci. Akwai ruwaya ta Imam al-Bukhari da yake cewa iksil ko aghsil zakarak, aghsil zakarak, lallai ka wanke azzakarinka, ka wanke gabanka kenan. Sannan wa tawadda. Akwai ta ruwaya ta Imam al-Bukhari wanda aka gabatar da yin alwala sannan ya wanke, ya ce fatawadda thumma ghsil. To idan ya kasance aghsil ka wanke ne, ka wanke wajen sannan tawadda, wannan ba matsala, tunda mutum in ya zo wankewa zai iya taba wajen. Amma ɗaya ruwa take cewa tawadda, kai alwala sannan ka wanke, wannan akwai haɗari. To idan mutum ya yi alwala sannan ya taɓa wajen, alwala ta kare. Yasa ba a so mutum ya taɓa gabansa da wannan fuska tafin hannunsa gaba ki ɗaya.
Sai dai inda ha'il, mai ha'il, zani, wando, riga ya taba, ba matsala, alwala ta kare, amma ya shafe shi fata da fata ba a so. Shine malamai suka ce to ai yadda zai wanke din yandah, shine arrash, kamar yadda za mu samu wannan ruwaya, wato bi ma'ana ruwayar Muslim, tawadda, kai alwala, wandah farjak. Wandah bi ma'ana rash, kai ya faruwa. To ya faruwa ma yalzam min zalika sai ka taba wajen, kamar yaro ya bawali ka ɗauki ruwa ka yayyafa masa a gurin, haka ba sai ka taba ba. To wannan ruwaya ta mana bayani akan yadda za mu iya wannan aiki ba tare da ka taba wajen, sawa'un ka fara alwala ne sannan ka wanke, ko kuma ka wanke sannan ka yi alwala, don ba matsala. Ruwayar Imam Muslim da makaranta ita ce ruwaya ta ƙarshe, take cewa tawadda wandah farajak, wato lallai wandah aghsil, kai alwala sannan ka zuba ruwa. Ruwa ce wanda ta zo a cikin Sahih Muslim, kuma Imam wato Daruqutni yayi intiqadi akan ta, ya ce ruwaya bata inganta ba. Ya kalli fuskoki guda biyu. Na farko akwai illa ta farko, ita ce ruwayar wato Sulaiman bin Yasar. Sulaiman bin Yasar ya rawaito daga Sayyidina Ali, shi kuma bai ga Sayyidina Ali ba. To sai aka samu ta ruwaya daga Sulaiman bin Yasar, shi kuma daga Ibn Abbas, shi kuma Sayyidina Ali. To amma sai kasance manyan malamai a imma daga cikin ilimin hadisi kamar Imam Malik ya rawaito ruwayar bai sa Ibn Abbas ba tsakaninsu. Imam Layth, sa'an ko takwara na Imam Malik, shi ma ya rawaito ruwayar babu Ibn Abbas a ciki. To ga dai matsalar da tana nan, wato Sulaiman bin Yasar daga Sayyidina Ali, wato babu haɗin isnadi akai. Matsala ta biyu ita ce Makhrama ibn Bukair daga babansa. Shin shi ɗan ya ga babansa? Sannan da ya ga babansa ya rawaito ruwaya daga wajen mahaifinsa? Sai aka samu gidan malamai biyu. Na farko Imam Malik ya tambayi Makhrama ibn Bukair, shin hadisan da kake rawaitowa daga wajen mahaifinka ka gaji daga wajensa? Ya ce wallahi, ya rantse masa. Hisa Imam Malik ya rawaito wannan ruwayar a cikin Muwatta, saboda shi Makhrama ya rawaito daga wajen babansa. Ya ce wa kana rajulun salihan, mutum ne mutumin arziki salihi, ba shi da matsala. To amma sai ra'ayi na biyu shine ra'ayin Imam Ahmad bin Hanbal da Yahya bin Ma'in da Abu Hatim da Abdullahi bin Madini, suna ganin lallai Makhrama bai ji daga wajen babansa ba. Suka kawo ruwaya wacce aka tambaye shi, cin ka ji daga wajen mahaifinka wannan hadisin? Yace bai ji ba. To me yasa Imam Muslim ya kawo wannan ruwaya? Suka ce ya rajjaha, ya fifita ɓangaren cewa shi wannan bawan Allah ya ji da ruwayarsa daga wajen wa mahaifinsa. Wani suka ce a ruwayar da ya rawaito da kuma ruwayar da ya rawaito, ɗaya ruwayar ta tabbatar da cewa wannan kisa tana da asali, ko da isnadin bai inganta ba, amma wannan kisa ta Sayyidina Ali kana rajulun madza'an ta inganta, saboda ta wakana haka ya kasance, kuma kisa ba ƙarya aka yi a ciki ba. Kuma akwai malamai da dama da suka rawaito, Imam Ahmad ya rawaito, Ibn Abi Shayba a cikin musannaf ɗinsa ya rawaito, Imam Abu Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah sun rawaito ruwayar, ba ta da matsala insha Allah. Idan muka duba takhrijin wannan hadisi, za mu ga Imamu Al-Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa, ya ce kitabul ilm, bab man istahya fa amara ghayrahu bi su'al, babun da mutumin ya ji kunya wajen tambaya sai ya umarci wani ya tambaya a madadinsa. Ya rawaito hadisi mai lamba 132, kamar da ya rawaito a wani ɓangaren hadisi mai lamba 176, haka hadisi mai lamba 266. Sannan ya rawaito a kitabul wudu hadisi mai lamba 178, da kitabul ghusl hadisi mai lamba 269. Imam Muslim ya rawaito a kitabul haid babul madhi hadisi mai lamba 303 da hadisi mai lamba 17 da kuma 19. Riwaya ta biyu da yake walil Bukhari wal Muslim din da ya kawo, riwaya ta farko za mu ga wato Imam Bukhari ya rawaito hadisi mai lamba 269 wanda ya gabata. Sannan riwaya ta biyu hadisi mai lamba 303 da hadisi mai lamba 19. To wannan shine takhrijin wannan hadisi, wanda hadisi ne ingantacce, ba shi da matsala a kansa. Sai tarjama game da Sayyidina Ali, shine rawi wannan hadisi. Yau mun canza tsarin bayanin mu, kullum muna gabatar da tarjama akan rawi sannan mu ɗora bayani akai. Sayyidina Ali shine Ali ibn Abi Talib. Abu Talib shine Abdul Manaf ala sahih, sunansa Abdul Manaf.
To amma Abu Talib din ya shahara, ɗansa ne Talib, sai a ce baban Talib. Ba Quraishi ne, ba Hashimi. Shi kazin yake ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. An haife shi kafin aiko ma'aikin sallam shekara 10. Sannan ya musulunta yana shekara 10. Wannan ruwa ta fi inganci, wani suka ce yana shekara 8, amma fi inganci yana shekara 10 ya shiga addinin musulunci sai na Ali radiyallahu anhu. Babansa Abu Talib shaƙiƙi ne ga Abdullahi mahaifin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai na Ali ya rayu a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Babarsa Fatima binta Asad ibn Hashim al-Hashimiyya al-Qurashiyya, ita kuma ya take ga baffan Abu Talib. Kaga auren dangi cikin auren dangi. Auren dangi yana da daɗi, wani sa'in kun ya lalace sai ka gudu ka bashi. To amma inda a ce mutum zai dinga auren dangi, za ka ga akwai masalih, akwai alkhairai a ciki, akwai benefits. Za ta yi maka ka haƙura ‘yan uwa ce, zai miki ki haƙura ɗan uwa ne, ba za a yi tonan silili ba. To amma yanzu rayuwa ta shigo, ba a tuna dangantaka, ba a tuna ta ido da mutunci, sai ga an yi abin da ba a so. Sai na Ali daga cikin darajarsa, wane ne shi? Ɗan uwan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ya auri yarsa na Fatima az-Zahra. Sannan wa ahadul ashara, ɗaya daga cikin goman da aka musu bishara da aljanna tun daga duniya. Sayyidina Ali shine rabi al-khulafa ar-rashidin, shine na huɗu a cikin khalifofi rashidai, Sayyidina Ali ibn Abi Talib. Sannan laqabinsa amirul mu'minin, the commander of the believers, shine amirul mu'minin Sayyidina Ali. Allah ya bashi manaqib da falala kala kala. Imam Nasa'i da Imam Ahmad bin Hanbal da Imam Ismaili sun rawaito ruwaya cewa ba wani ɗaya daga cikin sahabbai wanda yake da ruwaya jiyad, isnadai jiyad, wato isnadan su kyawawa ne, da aka yi shi kamar Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Ya fi kowane sahabi ruwayoyi ingantattu masu falala. Wannan ku ya kasance ne saboda shi ne ya zo a bayan sayyidina Abubakar da Umar da Usman, ya samu kansa a cikin yanayi na ƙalubale kala-kala, fitintunu kala-kala, lokacin suke cikin tashi, suke garjinsu. Sai kasance yana da masoya, yana da makiya. Yasa malamai suka ce Sayyidina Ali mutane uku ne a kansa, mutane suke magana a kansa gida uku ne. Na farko, Ahlus sunna wal jama'a sun rawaito ruwayoyi na falalolinsa kala-kala, sai magana a kansa. Sannan na biyu, wato ba'dul mubtadi'a, wasu daga cikin yan bid'o'i, daga cikinsu akwai khawarij, khawarijawa, sai magana a kansa ta aibantawa su kuma. Sannan abu na uku, akwai wanda suke muharibu, wanda suke yaƙin sa daga cikin Bani Umayya, har kai ma wato ana gani ma laysa wato minas sunnati ka hau kan minbari ka zage shi. Bacin wannan ba shine aqida Ahlus sunna wal jama'a ba. Aqida Ahlus sunna wal jama'a ba sa zagin sahabbai, ko mai ba a zagin sa, ko shan giya ko zina ba za a zage shi ba. Saboda ba haka musulunci ya koya mana. Musulunci bai koya mana zagi. Sallan baya zagin kowa. Ga kafaran Maka dai, sallan baya zagin su. Lokacin da aka yaƙin Uhudu suka yi masa rotsi, yayi alqunuti, ya ce Allahumma al'an fulan ibn fulan, Allah ka tsine wani dan wani da wani dan wani. Allah ya sako da laysa laka min al-amri shay. To imagine mutumin da ya so ya kashe ka, bai kashe ka ba, ka tsine masa, Allah ce ba naka ba ne. To kuma wa za ka sake taba? Shikenan. Yasa musulunci baya tsinewa ne, baya la'anta, baya zagi, baya cin mutunci. Duk ba tsari ba ne na sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka Sayyidina Ali, dan mun duba za mu ga darajarsa tana da yawa ƙwarai da gaske. Shi yasa Ahlus sunna suka dage suka rawaito ruwayo masu ɗimbin yawa wanda suke magana akan darajarsa. Daga cikin ruwayar da aka rawaito, a lokacin da za a je yaƙin Khaibar, aka yi ƙoƙari a buɗe qila. Qila shine castle, kamar gini ne akan dutse, wato gini wanda yake na kariya. In kana ciki ba abin da ya same ka, a ta jifa da kibiya, a ta jifa da mashi da dutse, ba abin da ya same ka. Kana tudu kuma kana sama. An sallam yake cewa la'utiyanna ra'ayta gadan, lalle zan ba da tuta gobe, li rajulin, ga wani mutum, yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah da manzansa, wa yuhibbu Allah wa rasuluhu, Allah da manzansa na son sa. Sahabbai kowa yana munna. Wannan ruwa ce sai na Umar ya ce daga ran Allah ya waye, sai na Umar ce sai nan ga miƙe wuyana dan annabi ya ganni, Ya bani. Masalan ce na Ali, aka ce yana can ɗakin sa ko masa ya shike aina, wato ya samu ramad, irin ciwon idan nan, ko ka ce Apollo alal misali. Ya zo an sallam ya shafa idan sa, idan ya warke, ya bashi tota. To haka wannan manƙaba ce, yabo ne, falala ce. Allah ya da manzo suna son sa, sannan kuma shi ma yana san Allah da manzansa. To Ahlus sunna nan suka tsaya da suka zo bayani akan fifita sahabbai, wane ne afdalus sahaba, suka sayyidina Abubakar shine thani ithnain idh huwa fil ghar idh yaqulu sahabi la tahzan inna Allah ma'ana. Babu wanda ya fi sayyidina Abubakar falala a cikin sahabbai. Asalin ke cewa inda a ce akwai wanda yake bi na bashi, to sayyidina Abubakar ne. Autar wayar ba wanda dukiyarsa ta amfani ni kamar dukiyar sayyidina Abubakar. Da aka tambaye shi wa ka fi so a cikin halitta, ya ce Nana Aisha. A cikin maza ba, ya ce babanta. Wannan hadisin ba ƙarya ba ne. Inda ƙarya ne, Allah zai fitar da shi, kaga a gane ƙaryarsa, za ga isnadinsa, za ga waye rawaito, maƙaryata ne. Amma duk isnadin da ya zo wajen zagin Sayyidina Ali, za ga maƙaryata ne. Yasa Ahlus sunna ba sa zagin Sayyidina Ali. Duk tuhumar da Shi'a suke yi Sayyidina Ali, Ahlus sunna suna zagin sa, ƙarya suke musu. Matsayin Sayyidina Ali ba magana wasiyi. To da akwai magana wasiyi, aya za ta sako ta ce ga wasiyi. Ayar Qur'an ta tabbatar Annabi sallallahu alaihi wasallam shi Rasulullah, yake Muhammadun Rasulullah. To muddin ana so wannan generation din, wannan tafiyar ta ci gaba, akwai wasiyi, wato bacin annabi sai shi, kuma darajarsa ta bace wurin sahabbai, yadda suke nuna ma shi sai na Ali darajarsa ta bace wasu annabawan ma yadda suke ɗauka. To inda haka ne, ya kamata mu ga aya ɗaya ta zo ta tabbatar da cewa lallai sai na Ali wasiyi ne. In kuma suka ce an goge, ai Qur'anin an goge, ina ayat take? Babu ita. Musulmi Ahlus sunna sun goge. Sai ce to Allah da ya ɗauki nauyin kare Qur'anin sa, inna nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna, Allah ce wa inna lahu lahafizuna, za mu kare shi. Kuma Allah zai bari a soke ayar a ɓoye ta? Nan waye ƙarya? Kaga an ƙaryata Allah kenan. Saboda Ahlus sunna su ne mu'tadilin, suka yi tsaka tsaki, ba su wuce guwa da iri ba, ba su zuguguta Sayyidina Ali ba, ba su ce Allah ba ne shi, ba su ce mala'ika Jibril ya kuskure wajen aiko da risala ba, mai kunya ba Sayyidina Ali ya ba annabi ba. Ba su taba cewa Sayyidina Ali lokacin da yake cikin babarsa, daga babarsa ta sujuda wa gunki sai kabe kabe sai ya hana ta. Har tambaya suke quiz, wane ne wanda yake yana cikin babarsa bai taba sujuda da shi ba, bai taba sujuda gunki ba? Ta ce Sayyidina Ali. Wannan ruwaya bata inganta ba, ruwaya ce duk wanda suka rawaito ta makarata ne, ɗaya ma babu isnadi a cikinta. Sannan Ahlus sunna su ne wanda suke ba sa zagin sa, ba sa ce mata mutunci. Hasali ma mai suka ce abin da ya bugu tsakaninsa da Muawiya, cewa suka shine mai gaskiya, shine mai gaskiya, saboda ra'ayinsa ya fi gaskiya. Lokacin da aka kashe Sayyidina Uthman radiyallahu anhu, lokacin babu dan sanda, babu security, ba DSS, babu kyamarar nan mai ɗauko hoto, sannan ba ma mummunan zato, ba ka yi mummunan zato ba na ɗauka ni spy ne, ko na ɗauka ni ɗan Boko Haram ne, ko shi ɗan kaza ne. Duk innamal mu'minuna ikhwa, haka muke ɗauka. Dabaran ma tunanin wani zai zo kashe Sayyidina Usman babu ita a ran. Sannan suka zo cikin dare, suka hau rufin kwano, suka kashe shi, suka gudu. An yi rikici a lokacin, an sassare wasu, amma dai sun gudu a cikin duhu, kuma sun rufe fuskar su irin yadda buzu yake nan ya rufe nan ɗinsa. Ya za ka gane wani ya sa amawali? In ban da sarakunan mai zama sarki ka san shi ya sa amawali shine da na jiyan nan sarkin nan dai. To inda zai fito ka taba ganin sa ba ya sa ya rufe fuska, ba ka taba gane shi ba. Sai na Ali aka bashi khalifanci, yana guje yana guje har da ya karɓa. Sai aka ce to lalle a kamo waɗanda suka kashe Sayyidina Usman. Yace ina za a gansu, amma a bari a binciko, amma a bari mulki ya tabbatu sana abinci. Mu'awiya ya ce a sam sam, ya ce ana waliyu amri. To yasa malamai suka ce sai na Ali shine akan gaskiya, saboda an sallama yake cewa idan shahada al-hakimu, idan hakimi ko mai hukunci ko alkali yayi ijtihadi yayi daidai, yana da lada guda biyu. Idan akhta'a falahu ajrun wahid, ɗaya kuskure da lada guda ɗaya. Kamata ya bar ra'ayin wa sai na Ali, saboda shine aka zaɓe shi zama khalifa, kuma ra'ayinsa ya fi dacewa. Muawiya kuma yana da lada ɗaya. Sai sa aka fifita Sayyidina Ali akan wa Muawiya akan wannan matsala. Sayyidina Ali ya samu tahaddiyar kala kala, ƙalubale ga Khawarijawa, suna bin sa a cikin jama'arsa.
Amma daga baya suka fita daga cikin jama'arsa, suka ɗauka cewa Sayyidina Ali wato yana bin ra'ayin waɗanda suke kafirai, musamman lokacin da aka yi mai at-tahkim. Mai tahkim ɗin da aka yi, yaƙin da aka yi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, yaƙin Siffin, yaƙi ne mai tsauri ƙwarai da gaske. To yaƙi ya kai yaƙi, sai aka ce to a sa alƙalai. Wanda Sayyidina Ali wakilta ya zama shine alƙalinsa, sai ya nuna cewa ya sauke nasa Sayyidina Ali. Shi kuma ɗayan yake cewa shi kuma ya tabbatar da nasa Muawiya. Sai aka yi mai irin hikiman nan ta siyasa. Sai na Ali ya nuna cewa ya karɓi wannan sulhu da aka yi, babu yaƙi tsakaninsu. Sai na Ali ya hau kan mimbari yana wa'azi ranar Juma'a a cikin masallacin Kufa. Sai suka cewa la hukuma illa lillah, wato ba su yadda a yi tahkim ba. Mai tahkim ya za a yi? Suka ce Khawarij suka ce ya za a kaba Qur'ani kai hukunci? Kaga wannan shashanci ne. Wato Qur'ani ne zai zo da kansa ya hukunci? A'a, dole rijal, mazaje ne suka kanta Alqur'ani sai hukunci. Amma sai suka ce tunda an sa mazaje sun yi hukunci ba a daidai ba, an yi kafirci. La hukuma illa lillah. Sai Allah ya ce kalimatu haqqin urida biha batil, kalmar gaskiya ce aka amfani da ta amma ƙarya ake nema da ita, ba gaskiya ake nema da ita. Kalmar gaskiya, la hukuma illa lillah, wanda daidai ne. To amma so suke su wulaƙanta shi. Da ƙarshe sai na Ali ya tura musu Abdullahi dan Abbas ya musu wato mujadala billati hiya ahsan. Wasu da dama suka dawo. Sannan ku da ƙarshe sai na Ali ya yaƙe su. An ce bani suka tsira sai mutane shida, wasu raya mutane bakwai, wata raya mutane huɗu. To su ne suka yada ra'ayin wato Boko Haram, ra'ayin alqur'aniyun, zafi za su kashe sahabi su ci gani masa in dai musulmi ne. To haka wannan kuskure ne, bai halatta ba ka kama musulmi kana yaƙi da shi ka ci gani masa. Yaƙin Siffin ba a yi ba, yaƙin Jamal ba a yi ba. Duk musulmin da aka kama shi ba a ci masa an ci ganima. To irin wannan masail ɗin sa da muhimmanci a ce an duba, kada na jamu da nisa. Haka Sayyidina Ali ya samu kan cikin gwagwarmaya mai ƙarfi ƙwarai da gaske. Banda Khawarij sai kuma Shi'a da suke mai da shi Allah wasu, wani suke mai da shi kuma shine ya fi Sayyidina Abubakar da Umar, wani suke mai da shi shine na uku, Sayyidina Abubakar, Umar, sai shi, sannan Sayyidina Usman. Haka mutum ne wanda Allah ya balance shi kala kala. Sannan suka tura aka kashe shi. Ibn Muljam shi ma daga cikin Khawarijawa ne, suka yi setin din tsari yadda za a kashe shi. Makirci suka yi, Allah ya fe su, ya samu shahada. Musallam ya ba da labari shahidi ne kuma ya samu shahada. Wannan shine a taƙaice game da Sayyidina Ali. Ta inda lokaci mu ƙara bayani akai insha Allah. Abinda za mu ɗauka a cikin wannan hadisi akwai masail. Na rawaito abubuwa kamar guda 24, zan karanta su a gurguje kafin a ɗaga mun hannu insha Allah. Abu na farko, jawazu munawabati shakhsin bi shakhs. Ya halatta ka sanya wani ya wakilce ka wajen tambaya a cikin matsala ta addini ko ba ta addini ba. Matsalar take akwai kunya ko ba kunya a cikinta, ya halatta ka sa wani wakilce ka. Sayyidina Ali yana mazi yana yan fito masa, ko ba wanda ya tambaya warware masa wannan matsala sai ma'aikin sallam, shi kuma sirikinsa ne. Sannan in ya kai wannan magana akwai nauyi ya iya bayanin wannan matsala ga ma'anar sallam. Sai yasa Ammar bin Yasir a wutar wayar, ko kuma yasa Miqdad bin Aswad ya tambaya masa wannan tambaya. Abu na biyu, alhaya'u kulluhu khair. Kunya ta shari'a amma dukkan ta alkhairi ne, amma akwai kunyar da bata halatta ba. Kunyar da mutum da ya kasa karanta Alkur'ani wajen koya masa, karanta mana, kunya yake ji, karanta mana, to shi zaka iya kana jin kunya, to wannan kunya bata da alkhairi. Sannan mutum yana cikin bata, yana cikin kuskure, bai san addini ba, yana so tambaya a masa bayani, sai kunya ta hana shi. Haka wannan kunyar bata da alkhairi. Sannan abu na gaba, alhaya'u min al-iman. Hadisi an sanar cewa alhaya min al-iman, alhaya'u shu'batu min al-iman. Wato haya wata shu'ba ce, wato gida ne daga cikin gidajen imani. To duk mutumin da yake da kunya yana da imani, kana mutunci kenan. Ba za ka fito da wando daidai cibiya ba, babu riga, kana yawo unguwan nan, ya aka yi ne zafi ne dame ni, za ka ji ɗan kunya kaɗan. Ko ka sa babbar riga babu wando, ba a ciki, ba hula, Idan iska ta taso ba magana, to a ga mutum zai ji nauyi, ko mutum zai je wajen manyan mutane da sarkai a gan shi da ƙananan kaya. Za ka sa a dogon rigarka da 'yan hularka ko babbar riga ma da hula, mutunci kenan. To mutumin da zai gane wannan abin kunya ne ya ƙi, akwai yana da imani. Allah ƙara mana imani. Abu na huɗu, ihtiramus wato al-ashari amrun shar'i. Mutum ya mutunta wato sihiransa, zuwa sihiransa, wato wanda yake sukutaka ta haɗa su, sirkina ne wani, kana auren yarsa, ka mutunta shi, shari'a ta tabbatar da wannan, ka girmama shi. Idan yana nan ka bar wani abin da ba daɗi ya gan kana yi, ya ganka cikin kamala. Shi ma ko in ka zo a ce aga sarkin ka ne, sai gyara zama, sai daina cin gyaɗar da yake, alga misali. To wannan abu ne shari'a ta tabbatar. Abu na biyar, istimalul adab, mutum ya amfani da ladabi da kuma lafazi wanda yake mai kyau wajen yin magana, da kuma mutum ya ƙoƙarin ƙin haɗuwa da abin da in kunya ta shiga ciki za a ji ba daɗi. Ba jarumtaka ba ce ka ce ai babu kunya, inna Allah la yastahi an yadrib mathalan. Saboda babu wala haya fi din, babu kunya a cikin addini. Wannan wajen tambaya addini kenan. Kawai ka buɗe baki, ai shi wane yana kaza, ba daɗi ka faɗi kanka kana wani abu mara kyau, a kunya ka faɗa. To irin wannan shari'a ta nuna cewa mutum ya saka ya iya sanin kalma da zai faɗa wajen tambaya. Abu na shida, alhaya'u almashru, kunyar da shari'a ta tabbatar da ita, la yamna sahibahu min tarki ilmi wal haqq. In dai shari'a ta tabbatar da wannan kunya, to bai halatta kunya ta hana ka samun ilimi ba da faɗin gaskiya. Akwai inda zaka faɗi gaskiya kunya ta hana ka, to lalle in gaskiya ce za ta amfani jama'a, faɗe ta, ka faɗe ta. Sannan wajen ilimi, kunya za ta hana ka ka san yadda za ka kai tambayar nan, yadda za ka samu bayani game da wannan ilimi. Abu na bakwai, cewa lallai mazi najis ne, saboda idan ya fito mutum sai mutum ya wanke wajen, ya yi alwala. Wata ruwayan ma sai ya wanke hadda wato 'yan marya nan gaba ɗaya, ya wanke hadda gaban gaba ɗaya, saboda ba a san inda ruwan zai je ba. To ga najasa ne. Sannan yandah fi thawbihi alma, wata ruwayar tufafinsa ya jika shi da ruwa, ko da wani abu zai fito baya, yadda za mu ƙara magana akai. Abu na takwas, almaziyu la yanqati bi suhulatin wa laysa kal bawl. Shi mazi baya yankewa kamar yadda bauli zai yanke, ya to ya to ya tsaya. Mutumin da yake da lafiya, baya da matsalar ciki ko bulada, zai baulinsa, musamman in shekarunsa 20 30, baya da matsalar bauli, sai dan ya ji ya ɗauko a waje ciwon sanyi ko makamantansu. Amma mutumin da kai 40, to ya fara shiga wajen matsalar bawali, musamman idan yana baya yawan shan ruwa, musamman idan yana cin irin ƙwallon gwaiba ɗin nan da irin wanda ba sa narkewa a cikin ciki. To irin wannan matsala ne ga namiji, da kuma shan irin wato irin garin nan na magani, irin saiwa ɗin nan, da kuma irin su rawaya da munjiriya wanda sai an tace su, ba sa tatuwa, za su bi ta balada, za su bi ta kidney, za su haifar masa da matsala kala-kala. To a shahid, shi mazi baya tsayawa haka, saboda abu ne na sha'awa, ya zo ya koma, ya zo ya koma. To sai mutum ya hankali kada ya gama sannan kuma ya kasance ya sake dawa. Innal ghusla la yajibu bi khuruj al mazi. Mutum ya wankan janaba dan mazi ya fito, la yajib. In ka dama ka wanka, ka wanka, amma ba dan mazi ya fito maka ba. Yaushe ne za ka yi wanka? Idan mani ya fito maka. Ko da mani yana fitowa, duk wata kafa ta gashi mani yana fitowa. Kaka idan mazi ne na sha'awa, na wasanni, na tattauna wasu abubuwa na harkar sha'awa ko kallo ya fito, to lallai mutum ya wanke gurin kawai, ba sai ya wanka ba. Abu na 10, al'amru bil wudu'i min al madhi kal amri bil wudu'i min al bawl. Yace kamar da shari'a ta ba da dama idan mutum yayi bawli ya sake alwala, haka ma ta ba da dama idan mutum yayi mazi lallai ya sake alwala in zai sallah. Ba dole ba ne ba za ka yi sallah ba ka sake alwala dan kai bawli. Ba dole ba ne ba sallah za ka yi ba dan kai mazi ka sake alwala. Amma muddin za ka yi sallah, mutum yayi mazi ko yayi bawli, to lallai mutum ya sake alwala.
Ya ta'ayyana al-ma'u duna al-hajari wat turabi wa ghayrihima. Idan mutum ya samu mazi, abin da ya kamata ya kauda shi, ya kauda wannan maziyin, ruwa aka ci. Amma bawali an halatta maka in babu ruwa ka samu me duwatsu guda uku ko abin da za a madadinsa. Amma shi mazi ba a halatta maka wani abu, ruwa ake so. Shi za ka ce yandah, ya rushu, ya yayyafa, ya jika wajen, ya jika tufafin. To kaga in ka ɗauko dutse ko ka ɗauko ƙasa, me za ka yayyafa a jiki? Ba ta biya buƙata ba. Abu na 12, wujubu ghusl farji min al-madhi. Lalle ya waje mutum ya wanke farjinsa. Me farjin shine gabansa, saboda mazi ya fito. Abu na 13, an-nadhu huwa ar-rashu yatimu biduni masu dhakar. Abin da ake nufi an-nadh ya zo a cikin wata ruwaya ta Imam Muslim, yandah, wato bi ma'ana ar-rash, yayyafawa. Kuma ana yayyafa ba dole ba ne sai ka taba wajen. Ruwayar da muka kawo ta Imam Al-Bukhari, wanda ya fara gabatar da alwala sannan wankewa, sannan ɗayar ruwa kuma ta gabatar da wankewa sannan kuma yin alwala. Muka haɗa su akan cewa lalle ba matsala. Mai matsala ita ce idan ya yi alwala sannan ya wanke. To amma tun da wankewar cewa aka yi annadh arrash, yayyafawa ne, kaga shi ma ba sai ka taɓa wajen ba. Amma ba a so mutum ya taɓa wajen yayi mubasharar farjinsa ko zakarinsa kai tsaye, wannan bai dace ba, alwalarsa ta kare. Abu na 14, jawazu nadhil farji was sarawil. Ya halatta mutum ya jika farjinsa da kuma wandansa, saboda akwai abin da zai biyo baya, tunda na sha'awa ne, ya fito bai koma ba, ko ya fito bai kare ba, kana miƙe sai sake fitowa. To in ka sa ruwa shikenan, yana fitowa sai tadda ruwa, ruwan kuma ya fi shi yawa, kaga baka da matsala wajen rashin tsarki. To amma idan ya kasance sabon mazi ne, wani ana magana akan tsohon mazi, idan mutum sai da ya alwala sai sabo ya zo, sai ya sake zuba ruwa, ya sake wankewa, ya sake wata alwala sabuwa. Amma idan tsoho ne ba matsala yayi, sannan kuma sai tsohon bai gama ba ya sake biyowa, to daman ya zuba ruwa a cikin wannan sa, insha Allah ba matsala. Abu na 15, nadhu thawbi bil ma'i yaqta'u wasawis. Wato idan mutum ya jika wandansa da ruwa zai cire maka waswasi. Amma mutumin da kawai ya jika farjinsa, wato azzakarinsa, ya wanke shi da ruwa, shikenan sai to sallah, sai shaidan ya gaya masa kamar fa wani ruwan ya sake fitowa, ya bata maka wando, sallar ka ba ta yi ba. Sai mutum yana sallah sai ga yanki. To maganin wannan sai ka jika wandon da ruwa, tunda ba wanda zai gani, balta a ce wani bauli kai ka fi tsari a wando ne, ba wanda zai gani. Sai ka jika wandon ban da rigar, in kuma ka jika da rigar dan sa gani kai ka jika da rigar. Allah ya gyara mana. Amma zai maganin wasuwasi, mutum bai dinga wasuwasi ba a cikin sallah. Abu na 16, la yujibul ghusl kal janaba. Idan mutum ya samu wato mazi ba zai wanka ba yadda muka faɗa kamar inda janaba ce. Abu na 17, almaziyu naqidu lil wudu. Lalle mazi yana kare alwala, mutum ya riƙe mazi yana kare, muddin kai kalle kalle, muddin ka tattauna maganganu, muddin ka je hira ko ka dinga magana da bata dace a yi ba, to ka sani daman akwai mazi. Sai dai baka da lafiya, amma da lafiya ka akwai mazi. Sura minti da ba mu ci gaba, babu shari. Na 18, almadza'u laysa lahu udhr. Akwai mai salasal bawl. Mai salasal bawl shine wanda bawli ba ya tsaya masa, daga ya sha ruwa bayan minti 5 sai bawli ya fito, wannan ya da uzuri. In zai sallah ya zai sai ya wanke wajen, sai alwala, sai kabbara sallah. Ko da yana cikin sallah ruwan ya zubo, bawalin ya fito, ba matsala. Amma shi mazza lallai sai ya wanke kuma sai ya alwala. Idan yana sallah wani mazin ya fito sabo, sallah ta kare, sai ya fita daga cikin sallah ya je ya gyara. Abu na 19, qabulu khabar al-wahid. Ya halatta ka ɗauki ka karɓi maganar mutum ɗaya, kamar da Ibn Daqiq al yake faɗa cewa ya halatta mutum ya itimadi, ya dogara da magana labari wanke mutum ɗin ne ya kawo, ko magana take akwai zato a kanta. Issue din na waye, matsalar ta waye, ta Sayyidina Ali ce. Sai aikawa Ammar bin Yasir ko kuma Miqdad ibn al-Aswad, ya aika shi tambayo bayani, ya tambayo jama'a sallam, ya dawo da amsa. Haka mutum ɗaya ne. Wato ya halatta ka amfani da source, only one source kake da shi na information. Ba dole ba ne sai ka samu tawaturi, mutane 10, mutane 20 za ka kafa hukunci na shari'a. Duk da cewa za ka iya samun wannan tawatur ɗin, za ka zo ka tambayi mai magana kat. Kamar mutum ne alal misali yake zo ji labarin za a ba da albashi, Sai ka tura ɗan aike ya je samu ka labari, za a baka albashi ko za a baka zakka ko za a baka wata kyauta ko za a baka jari. Kuma kana da iko ka ce da kanka wajen mutumin da zai bayar, wannan lokaci yayi ne ko ana kira na ne, za a baka. Kaga wannan gidigal kenan. Kuma kana da iko ka aika ta khabar wahid, mutum ɗaya je binciko maka duk abin da ya faɗa za ka yadda. Ban yadda ba, an ce babu sunanka, an ce za a baka, duk abin da ya faɗa ka yadda da shi. To wannan hujja ce akan wanda ba sa karɓar khabar wahid sai sun samu ruwaya wacce take wato ghair maqtu'atin biha. Abu na 20, jawazu adam at-tafriq fi ma'rifati al-hukm umuman. Magana akan cewa lallai mutum kana so ka san hukunci akan abu, kar ka tsananta sai ka san hukunci. In akwai da za ka yi ka je ka samu bayanin ko ka tura a samu maka, shikenan ba matsala. Sai na Ali bai matsanta wa kansa ba, sai tura dan aike ya je samu masa bayani. Musamman in ya kasance wajen samu bayanin akwai abubuwan da su zo za su abku a ce wannan sarkin bashi da kunya. Irin yadda ake samun matsaloli tsakanin miji da mata, mutum ya je wajen surukansa yana complain akan matarsa. Matarsa alaga misali ba ta bashi haƙƙi a wajen kwanciya, ya je ga sarkin da babu daɗi, ko ya ga yayanta, ko ya ga baffanta, ko kawunta, ko ƙaninta, babu daɗi, da kunya mutum ya haka. To amma in ka tura ɗan aike, duk abin da su tattauna su tattauna, kai ba ruwanka, in sun ƙara sun rage masu suka yi. Abu na 22 a gurguje, jawazu da'wal wakil bi hadratil muwakkil. Ya halatta ka kirawo wanda ka wakilta da kuma wanda ya wakilta din. Kama a zo ɗaurin aure, ina wakilinka gashi, ina ango gashi, babu laifi. Ga ango ga wanda wakilta. Mafiya zan ga auren namu kamar tsoro ake ji. Ka je zaka aure masa ya, an zo ɗaura aure ka ki shigowa, kunya kake ji ko tsoro kake ji? Ka zo wajen ɗaura aure a ganka, liman ya ganka ya shafa kanka ya sa maka albarka. Da ma sai ga ango yana waje, wajen mutane a waje. Asali ango ya karɓi aurensa, shine abin da shari'a ta tabbatar. Sannan istihbabu husn al-ushra mal ashar, lalle mutum ya iya zama da surukansa lafiya. A kul ka ɗauki kalma ta zafi ka ɗora surukanka, a kul ka ɗauki magana mara mutunci ka ɗora, ko da auren ya lalace, ai abin da aka yi da yana nan, surukanka ne a da, akwai mutunci, mutunci a gani aka baka, ka durƙusa, ka rufe idanu, sun rufe idanu, to kar ka manta da wannan. Abu na 23, wato abin da sahabbai suka ɗauka wajen ma'aiki sallam shine suna ganin hurmarsa, suna ganin darajarsa, suna ganin ƙimarsa, suna girmama shi, hatta kai in irin waɗannan masail na kunya ba sa iya tambayarsa sallallahu alaihi wasallam. Abu na 24, wato tarku zikri ma ya ta'allaqu bil jima', shi da wannan ambata da bai halitta ba abin da mutum ya ambaci labarin da yake da alaka da kusantuwa tsakanin miji da mata wajen danginta, bai halatta ba, babu daraja, babu kima, mutum ya kare bakinsa. Abu na ƙarshe da za mu ɗauka kafin na ba da guri inda akwai tambaya, an samu saɓanin malamai akan cewa idan mazi ya fito za ka wanke shi udu ɗin ne a zakarin gabaki ɗaya ko kuma har da kewansa. Wasu daga cikin Malikiya da kuma Hanabila suna ganin cewa lallai a wanke jami'a, duk inda duk abin da ya shafi wannan gaban a wanke shi gaba ɗaya. A wasu daga cikin wato Shafi'awa da jumhurin malamai da kuma wasu daga cikin Malikiya har ila yau da kuma daga cikin Hanabila da jumhurin malamai suna ganin kawai gaban da aka ambata da wajen da zai fito na ake so ka wanke, bai halatta ka ƙetare ba. To amma saboda yanayin cewa abin ruwan zai iya taɓa riga, ya taɓa cinyaka, ya sake dawowa gurin, jumhur suka ce lallai a wanke al'udu kullahu da kuma abin da ya shafe shi. Wannan shine game da wannan karatu da muka ɗauka a yau. Zan ba da dama inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi kafin na dakata. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, tambaya biyu ne. Wanda ango ya karɓar wa kanshi aure.
Na'am.
To in matsala ta samu, wanda zai tura ɗan aiki, tunda ai za su ga kamar ya tsallake wali.
Za su ga kamar me?
Ya tsallake wali, zai ga kamar ya tsallake shi, ya yi gaba gadi. To zai iya tura walin a haka, wani ya wakilta shi ya je ya kashe wannan matsala na matar.
Na'am, malai yana tambaya ga mutumin da shi angon da kansa ya karɓi aurensa. Da aka samu matsala sai gaba gadi ya je wajen matsalar yadda za a warware. To irin wannan matsala auren duk ma inda za a je a dawo, wataran sai an dawo kan mijin, dole sai an tambaye shi, dole sai an tambaye matar.
So da wani wakilin in ka wakilta shi ma bai iya zama wakili ba, ba zai iya bayani sosai ba, sai ya je ya baka a ƙasa a ɗauka kai ne mai laifi. To wani sa'in sai ka je iya rofin da kai ka yi warware matsalar irin wannan. To idan kana da wato wakili wanda zai wakilce ka, ka masa bayani filla filla, shi ma akwai abin da ke da nauyi baka iya gaya masa ba wani sa'in. To irin wannan ina gani shi mutum ya duba wanda ya fi dacewa ya sa. In kana da aboki wanda kuke tattauna wasu abubuwa da su, baka jin kunyarsa, yi masa bayani filla filla ya wakilce ka, saboda ka gaya kawu ko baffa irin wani sirri da ke tsakaninku. Akwai mutumin da matarsa ba ta kusantarsa, to ka je ka gaya danginta ba ta kusanta ka, ko ka gaya baffa ko kawu ga matsalar, ai da kunya yi. Wannan bai kai abin da za a yi ba. Kamata a ce kai miji kai za ka warware wannan matsalar. To amma in ta kai haka ne, to ka samu wanda yake mai hankali ne, ko da kai ka aurenka a zo irin wannan ya nuba anka, babu laifi insha Allah. Barakallahu fi. Na'am.
Bayani akan shi mazi, to ta yaya mutum zai gane tsoho ne ko kuma sabo ne ya fito?
Wannan tambaya ce mai kyau. Ya za a yi mutum ya gane mazi ya zo, tsohon ne ko sabon? Shi mazi alhamdulillah baya zuwa sai da sha'awa. Amma in mutum ya ji wani ruwa ya zo babu sha'awa, to ba shi ba ne. Da sha'awa da wasa, mutum ya wasa da matarsa, sannan ya kalle kalle ko ya ji labari, sha'awa dai ta zo masa, to sai mazi ya zo. Saboda akwai abin da baya zuwa ma da sha'awa, kan mani. Sai da misali da na bayar, mutum ya ɗauki buhun hatsi ya durƙusa a ɗora masa a ce miƙe, yana nishi he, sai mani ya fito. Shan wahala yana samu. Allah ya mu. To kaga wannan matsala ce. To mutum zai gane kawai sha'awa. To amma akwai mutumin da kuma yake samun wata matsala, sha'awar ta farko tana nan, sannan sai ya wanke bata ƙarasa ba, yana wankewa sai sake dawowa. To sai yulhiqa bihi al-awwal, sai ya haɗa na farkon da wato na biyun da na farkon, saboda akwai tsohon sha'awa tana nan. Saboda shi zai ba dole ba ne ka gane ma ya zo wani sa'in. Kawai kana gane in ka ji danshi ne, wani sa'in ma baka ji danshin ba. Sai ka taɓa yin sai ka ji akwai ɗan ruwa ruwa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na abin da ya shafi sallah ne.
Na'am.
Kamar me hukuncin sallah wanda ya zo misali shi sallar magariba sai zo tarar sakamakon hadari ko ruwa an haɗe sallar magariba da isha, sai zo ya tarar an idar da sallar magaribar amma bai sani ba, sai zo tarar an ya riski isha, an yi raka'a farko an yi sai samu jiki, sai aka kammala isha da shi, kaga ya samu raka'a uku. To bayan an idar kuma sai ya fahimci cewa ai shi fa ba magariba yayi ba, isha aka yi shi ma zo da niyyar magariba.
Ci gaba.
Eh, ita ne tambayar.
To, na'am. Wannan ana yin iskal irin wannan. Mutum ne lokacin damina a masallacin da suke haɗa sallan magariba da isha ko sallah guda biyu a zahar da la'asar lokacin ruwa. To da ya zo zai sallan magariba, sai tarar ashe sallar isha ake, amma bai san sallar isha ake ba. Sun yi raka a ɗaya ya samu guda uku, sai ga siffa ce sallar isha, sai ga tabbas sallar isha ake. To shi niyyarsa Allah zai gani, innamal a'malu bin niyyat. Allah zai amfani da niyyarsa, niyyar sallar magariba yayi, su kuma sallar isha suka ba iskali a nan. To amma duk mutumin da ya tsallako gidansa ya to an yi ruwa ko ana ruwa, ya zo masallacin da ya san suna haɗa magariba da isha, shi ma shiga cikin shiri, kuma zai ga lokacin. To tabbas aka haɗa magariba da isha, za ga lokacin da ake sallar ishan nan lokacin ya wuce. Tuntuni ba ku sallar magariba ba sai yanzu, ya san tabbas ba sallar magariba ba ce. To abin da malamai suka faɗa akan ya zo ya tsaya yana jiran sai sun sallame ya tasa, ya shiga cikin sallar isha ya yi sallarsa. To ya halatta sahabbai suna sallah a gida sannan su dawo su bi wani sahabban da wata niyyar. Sun yi sallah farilla tare da sallam su kuma su sallar nafila tare da iyalansu ko tare da jama'a su, ya halatta. Ya halatta ka bi mai sallar la'asar kai kana niyyar sallar azhar, babu laifi. Shi la'asar kai kuma azhar, saboda kai matafi ne. Amma in ka ware kai taka a masallacin da ake na hanya ne, wannan ba wani abu. To wannan ala kulli hal a ƙarshe babu laifi in yayi sallah raka'a uku yabo wayannan mutanen, ba matsala insha Allah. Allah ya gyara mu. Na'am.
Da malam, akan adalcin da ke tsakanin Mu'awiya da Sayyidina Ali.
Na'am.
Yake cewa shi Mu'awiya kamar shin bai yi mubaya'a ga Sayyidina Ali ba ne da ya against shugabancin Sayyidina Ali, ko kuma idan ya yi kamar bai nazzaha mubaya'arsa daga hannunsa ba ne? Kuma shin gwamnatin tasu ta da Kamar irin yanzu ce, kamar yanzu inda za ku ga gwamna akwai inda ba shi da iko, kuma shugaban ƙasa akwai inda yake da iko, akwai inda shugaban ƙasa ba shi da iko, kuma gwamna yake da iko, ya abin nasu yake?
To wannan tambaya ce kamar lacca ce, zai ɗauki lokaci a kai. Ina tambaya cewa shi Sayyidina Muawiya bai mubaya ga Sayyidina Ali ba ne? Na'am, bai yi ba, bai yi ba. Yayi ne a bisa sharaɗi, sharaɗin cewa a fito masa da wanda suka ce dan uwansa Sayyidina Uthman, kuma lokacin ba za a gansu ba, kaga bai ba kenan. To wannan jayayya ita jawo har aka yaƙin Siffin wanda aka kashe sahabbai da dama. To abin da ke so na faɗa game da wannan, wato farko ne na tsarin mulki na musulunci. Wasu waƙa'e, events ɗin da suka afku, incident ɗin da suka afku, ba a taɓa ganin su ba a tarihin musulunci sai a lokacin. To lokacin lallai ana buƙatar sahabbai wanda suka zuwa na maki sallam sai amfani da ilimin su da suka ɗauka jama'a sallam ya tabbatar da shi a bisa wannan tsari. Kuma abin da ya wakana kenan. Yasa aka samu sahabbai da dama sun karkata zuwa ga Muawiya, wasu da dama sun karkata zuwa ga Sayyidina Ali. Wannan ba wani abu ba ne. Qur'ani ya tabbatar wa in ta'ifatani min al-mu'minina fa aslihu bainahuma, wato zai a samu mu'mine guda biyu su yaki junan su, ta'ifa ƙungiya guda biyu su yaki, kuma an samu an yi. Fa in bagat ihdahuma al-ukhra, in ɗaya ta yi tsaurin kai, ta yi zalunci akan ɗaya, fa qatu lati tabghi hatta tafi ila amrillah. To wannan shine asali. To sai kasance ba wata tawaga ta uku za ta taimaka ta yaƙi Muawiya, babu. Sai Sayyidina Ali shine kadai zai iya yaƙin Muawiya dan ya dada shi zuwa ga hanya. Har ta kai aka yaƙi, aka yaƙi, an kusan gama da Muawiya, sai suka yi dabara cewa ai sulhu. Suka turo mazaje guda biyu su tahkim, su hukunci. Hukuncin shi ma da bai tabbatar da yadda ake so ba. To amma da Sayyidina Ali koma ya shagalta da Khawarij, haka zo a kai shi. Sayyidina Hassan jikan maki sallam, Hassan ya ba da labari yana kan mimbari, ya ga Hassan ya taho, ya tashi ya ɗauke shi ya ce inda bani hadha sayyid, lalle wannan dan nawa, wato jikan sa kenan Hassan, sage shugaba ne, da sannan Allah zai sa shi ya zama sulhu tsakanin jama'u guda biyu manya manya da cikin musulmi, kuma ya zama sulhu tsakanin su. Wata wata 6 yayi a cikin khalifanci. Shi yasa wasu ba sa ƙirga shi ma shine al-khalifatul khamis, ba a sanya shi saboda wata 6 yi bai gama wasu abubuwan ba. Rikicin Muawiya ya sake tasowa har ila yau, yayi tanazuli ya ba su mulkin gaba kida, ya ce ku riƙe gaba kida. Saboda haka an samu wannan matsalar, kamar da su ma a cikin daular Umayya din akwai wanda ya musu fice, sun fito, an fito musu. Abdullahi bin Zubair shi ma yayi khuruji akan daular Umayya, wanda ya riƙe Makka da Madina da Taifa da ɓangaren Misra da Afirka. An yi wajen shekara kusan 10 yana riko da wannan abu. To ya halatta a samu irin wannan saɓani, khalifa daban, wani gwamna daban, to amma kuma amfani da kitabu da sunna, a samu rawi, a samu nutsuwa, kwanciyar hankali don a tabbatar da hukunci. To amma duk fitina ce da ibtila'i. Ita fitina mutum kada ya fada cikinta. Wanda yake tsaye ya fi alkhairi ga wanda bai shiga cikinta ba. Wanda yake zaune ya fi alkhairi akan wanda yake tsaye. Wanda yake kwance ya fi wanda yake zaune alkhairi, saboda shi yana zaune zai iya miƙewa, wanda yake miƙewa zai iya fada ciki, wanda ya fada ciki duk abin da ya kasance shi ya faɗo. To saboda haka abin da ya fi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, abin da Ahlus Sunna suke faɗa, Sayyidina Ali shine na kan daidai, Muawiya bai daidai ba, amma dukkaninsu musulmi ne. Wa amruhum ila Allah, al'amru suna ga Allah. Ba ma tsine kowa, ba ma la'anta kowa, ba ma kai kowa jahannama. Wannan Allah ne zai ko na musu kyakkyawan zato insha Allah. Na za mu tsaya insha Allah. Kullu qawli hadha wa salam.